Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Jami'u Sahihu, wato Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Jana'izi. Za mu tashi babu mau'izatul muhaddisi inda alƙabari wa da ashabihi haulahu.
نعم.
Na'am.
باب موعظة المحدث عند القبر وقعود أصحابه حوله.
Yace babi kenan, wato babin yin wa'azin wanda yake malami
نعم.
a inda alƙabari, a wajen kabari, da kuma zaman wato sahabbansa, shi mai tazkirin, mai tunasarwar, haulahu, a gefensa.
نعم. يوم يخرجون من الأجداث.
To shine Imam Bukhari yake cewa wato yawma yakhrujuna min al-ajdasi. Na'am, a cikin suratul Ma'arij, a yayin da suke fitowa wato min al-ajdasi, da kabarruka.
الأجداث. نعم.
Shine yake al-ajdasu, ma'anar al-ajdasu al-quburi kenan, kabarruka kenan.
بؤسرت أسرت.
Can kuma a cikin suratul Infitar da yake cewa wa idhal quburu bu'sirat, shine yake so ya fassara ma karmal ita bu'sirat din, ma'ana bu'sirat a yayin da kabarruka aka tono su.
فأسرت حولي.
Yace ma'ana busar usirat, aka tono su, yawwa, aka yi waje da su. Shine ya ce ba a sarta haudi, ma'ana na tono tafkina.
أي جعلت أسفله أعلاه.
Ma'ana na sanya ƙasansa sai ya zomo shine sama. Wanda abin da ya sa kawo wannan ayu, saboda dukkaninsu ayun suna da alaƙa da babin. Yawwa, tunasarwa a wajen kabari da kuma zaman su, wato shi wanda suke tare da mai tunasarwar sahabbansa su zauna tare da shi a gurin kabarin.
نعم. نعم.
To shi yasa sai ka kawo ayoyin da suke magana akan sha'anin kabari.
نعم.
Na'am.
الإيفاض الإسراء.
Na'am.
الإيفاض.
Al-ifadu can da Ubangiji yake cewa ka annahum ila nusibin yufaduna.
يوفض.
Yawa, shi ne ke cewa al'ifadu, ma'anar ifadu ɗin nan da Ubangiji ya kawo, ma'anar al'isra'u gargat, aka tono su, yawa, aka yi waje da su. Shi ne ya ce ba a sarta haudi, ma'ana na tono tafkina.
أي جعلت أسفله أعلاه.
Ma'ana na sanya ƙasansa sai ya zomo shi ne sama. Wanda abin da ya sa kawo wannan ayu, saboda dukkaninsu ayun suna da alaƙa da babin. Yawa, tunasarwa a wajen kabari da kuma zaman su, wato shi wanda suke tare da mai tunasarwar sahabbansa su zauna tare da shi a gurin kabarin.
نعم. نعم.
To shi yasa sai ka kawo ayoyin da suke magana akan sha'anin kabari.
نعم.
Na'am.
الإيفاض الإسراء.
Na'am.
الإيفاض.
Al-ifadu can da Ubangiji yake cewa ka annahum ila nusibin yufaduna.
يوفض.
Yawa, shi ne ke cewa al'ifadu, ma'anar ifadu ɗin nan da Ubangiji ya kawo, ma'anar al'isra'u gaggawa kenan, shi ne sauri.
نعم. نعم. وقرأ الأعمش إلى نسب.
Shi kuma Malam Amash ya karanta maimakon shi nan da yake cewa ila nusibin, ya karanta ila nasabin.
إلى نسب. إلى شيء منصوب.
Ma'ana aiki zuwa wani abu wanda yake abin kafawa, yastabiquna ilai, wanda za su dinga rigarge, ana rige-rige zuwa gare shi.
والنصب واحد.
Ya ce in an ce nusubu abu ɗaya kenan, mufradinsa kenan.
والنسب مصدر.
Shi kuma nasabu ɗin shi kuma mufradi kenan.
مصدر.
Masdarun, masdari kenan.
يوم الخروج من قبورهم ينسلون يخرجون.
Na'am. Ya ce yawmal khuruji, ay minal, ranar da suke fitowa, minal quburi, daga kabarurruka.
ينسلون. نعم.
Na muje.
نعم. نعم. حدثنا عثمان قال حدثني جرير عن
Yansuluna, ma'anar yansuluna ay yakhrujuna, suna fitowa.
نعم.
Na'am.
حدثنا عثمان قال حدثني جرير عن منصور عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن عن علي رضي الله عنه قال كنا في جنازة في بقيع الغرقد.
Yake cewa ya karɓi wannan hadisi da gurin babban malamin nasu shine Usmanu ibn Abi Shayba, wanda yana daga cikin malaman Kufawa, dan uwan Abubakar ibn Abi Shayba mai Musannaf.
نعم.
Ya daga shi zuwa ga Sayyidina Ali dan Abu Talib.
Yake cewa kunna fi janazatin fi baqi al-gargadi, mun kasance a cikin wata jana'iza a cikin baqi'a.
نعم. فأتانا النبي صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Ali ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana.
فقعد.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zauna.
وقعدنا حوله.
Yace sai muka zauna a gefen shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ومعه مهسرة.
To kaga daman ya ce wa da ashabihi haulahu.
نعم.
Yawwa, manzo Allah ya zauna sai muka zauna a gefensa.
ومعه مهسرة.
Ya ce a tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama akwai wani kamar kwagiri.
فنكس.
Ya ce fana kasa. Ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya kasa da kansa alaihi salatu wassalam, ma'ana ya sunkuyar da kansa.
فجعل يخط بمهسرته.
Ya ce sai ya haɗu kuma sai ya sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar yana caccakar ƙasa da wannan kwagirin nasa.
ثم قال: ما منكم من أحد
Sannan kuma sai ya ce, ya ce babu ɗaya daga cikinku,
ما من نفس منفوسة
ai ma'ana babu wata rai wadda take abu busawa rai,
إلا كتب مكانها من الجنة والنار.
face an tabbatar mata da wajenta da na aljanna da kuma wuta. Duk wata rai an gina mata gidanta ga na aljanna da wuta.
نعم. وإلا
Na'am.
نعم قد كتبت شقية أو سعيدة.
Kuma face an rubuta ta, in shaƙi ya ce wal iyazu billahi Allah tsare mu, Ubangiji ya tabbatar da ita tun fil azal.
نعم.
In kuma tana da ita wannan ran tana daga cikin sa'ada, ma'ana arziki yan aljanna, shi ma an rubuta.
فقال رجل: يا رسول الله،
To don haka sai wani mutum ya ce, ya ma'aikin Allah.
أفلا نعم.
Kaga wannan wasu malaman sun ce sai da na Ali shine mai tambayan nan.
نعم.
Yawwa, wasu kuma suka ce Suraqatu dan Malikin ne kamar yadda ya zo cikin ruwayar Muslimu.
نعم.
Wasu kuma suka ce Umar dan Khattab ne kamar yadda ya zo shi kuma a cikin ruwayar Turmuzi.
نعم.
Wasu kuma suka ce a'a, sai da na Abubakar shine mai tambayar kamar yadda ya zo a ruwayar Imam Ahmad da kuma Musnad na Bazzaru. To zai iya yiwuwa kowanne din yayi tambaya a cikin nasu, ko kuma zai iya yiwuwa ko kararruwar kissan ne, Allahu alamu, ko kuma kowanne daga ciki yayi tambayar, Allahu alamu.
نعم. نعم. نعم.
Na'am.
أفلا نتكل على كتابنا وندعو العمل؟
To suka ce yanzu ya Rasulullahi, yanzu in dai haka ne duk wata rai tun fil azal dan aljanna ne an tabbatar, dan wuta ne an tabbatar, to mu dogara akan rubutun da aka yi mana mana, shikenan mu bar aiki ma, kowa ba sai daina aiki ba, abin da aka rubuta ma shikenan kaddara.
فمن كان منا من أهل السعادة فيسير إلى عمل أهل السعادة.
Na barin ga wajen tukunna.
نعم.
Wanda ya zamo daga cikinmu daga cikin yan, wato yana daga cikin yan aljanna, shikenan sai fayisiru sai ya zama ya tafi zuwa aikin yan aljanna din.
وأما من كان منا من أهل الشقاوة فيسير إلى عمل أهل الشقاوة.
Amma wanda ya ce wanda ya zamo kuma yana daga cikin ahalin shaqawati, ɗan wuta, Allah ka tsare mu, to shi kuma sai ya tafi zuwa ga aikin yan wuta.
آمين. قال: أما أهل السعادة
Ya ce amma su ahalin sa'adati,
فييسرون لعمل السعادة.
to wannan za a hore musu sai a sauwaƙe musu yin aiki na yan aljanna, aikin mutanen kirki.
وأما أهل الشقاوة
Amma ahalin shaƙawati, Allah ka tsare mu,
آمين فييسرون لعمل الشقاوة.
su kuma sai ya zamo sai a sauwaƙe musu a hore musu zuwa ga aikin yan wuta.
نعم.
Sun makara, to sai manzo Allah sallallahu sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan ayar, fa amma man a'ada wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra.
ثم قرأ: فأما من أعطى واتقى.
Na'am.
باب ما جاء في قاتل النفس.
Na'am.
حدثنا مسدد.
Shi yasa shi wannan hadisi da muka karanta, wato yana daga cikin abin da su wato malamai suka kafa hujja da shi Ahlus sunnati, cewa ita da sa'ada da shaƙawa duk wato ƙaddara ce ta Ubangiji. Yawwa, mutum tun kafin ya bayyana a cikin wannan duniyar, idan ɗan yana daga cikin rahamar Allah, Ubangiji ya rubuta. In yana daga cikin can kuma ahli shimali, shi ma Allah ya rubuta. Shi sa Allah yake abun tsoro. Shi sa za ka ga wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka tsoron Allah. Shi sa za ga yanzu wanda misali zai yi tarbiyya, ka ga yana nuna wa ai mu babu komai, ai mun gama, ai kaza da kaza, yana yadda ya ga dama, to alama bai san Allah ba.
Idan ya san Allah, ya fi kowa tsoron Allah, saboda baka san me aka rubuta ma a littafinka ba. Shi sa za ga shugabanni bayan Allah nan, waliyan nan sun fi kowa tsoron Allah. Shi sa ya tabbata a hadisi, manzo Allah yake cewa inna ma ana akhshakum lillahi, na fi ku tsoron Allah. To wanda ya fi ka gurin Allah, wanda ya fi ka tsoron Allah, wanda ya fi ka shine wanda ya fi ka tsoron Allah. Shi sa yan uwa, kada mu miƙe kafanmu ko dan kana dan wani waliyin Allah, ko dan ka ganka a cikin wato kana aiki na alkhairi, ka miƙa ƙafa kai yadda ka ga dama, ka ce ai kai babu komai, Allah ya ma komai. Billahi lazi, ka kiyaye kanka. Kowa kai, ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka, ka ji tsoron Allah. Baka sanya ƙarshen ka zai ƙare ba. Shi yasa in kaga mutum yana yadda ya ga dama, ya lalatarsa, ya menene, rashin bai san Allah ba ne, rashin bai fahimci komai na lamarin Allah ba ne. Tun da kaji Shehu Tijjani ya ce, bacin ya faɗi irin farala ta wannan ɗariƙar, ya faɗi faralar zikiri da salati da istighfari, amma sai Muhammadu Shari ce to ka ji tsoron Allah, kai ka san akwai ban tsoro. Idan Allah ya ga dama za ka yi aikin alherin kai komai bai karɓa ba, sai me? Yadda yake shi sa ka ji tsoron Allah. Shi sa mataki na farko na sha'anin ɗariƙan nan tamu ta Tijjaniya, tsoron Allah. Haka Shehu Tijjani ya ce, duk abin da aka faɗa gaskiya ne, amma ka ji tsoron Allah. In ka zo kana yadda ka ga dama, kana saba wa Allah, kana abin da ka ga dama, ai mu kaza, mu kaza, mu kaza, to alamun ma baka biyo hanyar Shehu Tijjani ba, baka biyo hanyar Shehu Ibrahim ba. Hanyar su tsoron Allah. To dan Allah ƴan uwa, mu tsaya mu kiyaye. Yawwa, kuma shi wannan hadisin haka sun daɗa kafa hujja da shi akan wasu malaman suna ganin ashe za a iya fahimtar wanda yake ɗan aljanna da ɗan wuta kuma tun ana. Suka ce idan ka ga mutum yana aikin alheri, yana kula da sallah, yana kula da addini, to wannan alamar ɗan aljanna ne. Tunda an ce wanda ya zamo an kaddara masa sa'ada, to sai kuma an hure masa aikin alheri. Wanda ga kuma yana miƙe yadda ya ga dama, baya yin sallah, baya kula da sallah, yana aikin yan wuta, to alamar littafinsa haka yake kenan. To kaga sai kai ta aikin alheri fi ma zahara fa wannan.
نعم.
Yawwa, a zahirin ga mai aikin alheri, yanzu mutum yana kan alheri ya mutu, sai mu ta kyautata masa zanto. Na'am, to Allah ya samu dace.
آمين.
Na'am, don haka aikin alheri alama ce na cewa mutum yana daga cikin waliyan Allah.
نعم.
Aikin yan wuta alama ce mutum an kaddara masa can. To sai ka zaɓi ɗaya. Na'am, babu ma ja a fi qatil.
باب ما جاء في قاتل النفس.
Babi da ya zo a cikin alƙatulin nafsi, wanda yake makashin rai.
حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع حدثنا خالد عن أبي قلابة عن ثابت بن ضحاك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بملة غير الإسلام كاذبا متعمدا
Na'am. Wanda ya rantsuwa da wani addini ba na musulunci ba, yana kadiban, yana mai ƙarya, muta'ammidan, da gangan, to wannan abin da ya tabbata ɗin haka yake kamar yadda ya faɗa ne.
هو كما قال. نعم. ومن قتل نفسه بحديدة عذب به في نار جهنم.
Wanda kuma ya kashe kansa bi hadidatin, da wani abu wanda yake mai kaifi kamar ƙarfe, to uzuba bihi fi nar jahannama, za a yi taimar azaba da wannan a wutar jahannama.
وقال حجاج.
Shi yasa mutum kada bala'i ya sanya ka kashe kanka, kada tashin hankali ya hana kashe kanka. Abin da za ka yi, kamar yadda ya tabbata cin wani hadisi, ina tan hadisin Turmuzi ne. Yawa, Ubangiji sai ka roƙi Allah, in tafiyar ita tafi alheri, sai ka addu'a Allah tafi da kai, shikenan ka nemi alherin Allah. Idan kuma zaman duniya shi ya fi alheri gare ka, jinkirin, sai ka roƙi haka. Amma mutum baya nema wa kansa mutuwa, balantana kuma har ya kashe kansa, to wannan ya shiga cikin tashin hankali.
نعم. نعم. نعم.
Na'am.
وقال حجاج بن منهال: حدثنا جرير بن حازم عن الحسن حدثنا جندب رضي الله عنه في هذا المسجد،
Ya faɗa Hajjaji ɗan min an al. Ya ce Jundab ya ba mu labari daga Hassan al-Basari fi hadal masjid, a cikin wannan masallaci.
فما نسينا وما نخاف أن يكذب جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ban manta ba. Ya ce kuma ba ma shayin cewa Jundab ba zai faɗa abin da ba haka ba ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال: كان برجل جراه قتل نفسه،
Ya ce ya ce akwai wani ciwo, wani ciwo ya samu wani mutum, faƙatala nafsahu, don haka mutumin nan sai ya kashe kansa.
فقال الله عز وجل:
Sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce
فجرني نفسه.
Bawa na wato ya yi min garaje da kansa.
حرمت عليه الجنة.
Allah sai ya ce to don haka na haramta masa aljanna. Na'am.
حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الذي يخنق نفسه يخنقها في النار.
Ya ce wannan wanda yake shaƙe kansa ya makure kansa har ya mutu, to zai dinga makure kan nasa a cikin wutan. An jefa shi wuta zai ta shaƙe kan nasa ne.
والذي يطعنها يطعنها في النار.
Wanda kuma yake sukan kansa, wato yake sukansa, yake sukan kansa, to shi ma zai ta sukan nafsin nasa ne, kan nasa ne, finnara a cikin wuta.
نعم. باب ما يكره من الصلاة على المنافقين والاستغفار للمشركين.
Babi kenan wato kin yin sallah akan munafikai da kuma nema wa mushrikai gafara.
نعم. نعم. رواه ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Abdullahi dan Umar shi ya rawaici wannan daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: لما مات عبد الله بن أبي بن سلول
Na'am. Yawwa, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa lokaci daga Sayyidina Umar dan Haddabi, yayin da Abdullahi dan Ubayyin dan Salulu ya mutu,
دعي له رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي عليه.
to don haka sai aka kirawo shugaba sallallahu alaihi wasallama domin ya yi masa sallah. Shi Abdullahi dan Ubayyin dan Salulun, wanda an sani shi gashi kafiri ne, munafiki ne, amma kuma yana cikin musulmi.
نعم. نعم. نعم.
Yawa, tunda yana cikin musulmi za a je yaƙi da shi, za a yi sallah da shi, amma kuma Allah ya tona ma asiri, an san aƙidarsa. Aka sa aka kira shugaba ya zo yi masa sallah.
نعم. فلما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصبت إليه
Yake cewa yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tsaya zai yi masa sallah, sai na Umar ya ce wasabti ilaihi, ya ce sai na zaburu zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa sai na ce ya ma'aikin Allah.
فقلت: يا رسول الله، أتصلي على ابن أبي وقد قال يوم كذا وكذا كذا وكذا،
Ya ce yanzu ya Rasulullahi za ka yi sallah akan Abdullahi dan Ubayyin dan Salulin? An ce Salulin ɗin mahaifiyarsa ce. Yanzu ya Rasulullahi ka yi masa sallah bayan yi kaza, shi yi kaza, shi ya shirya kagen da aka wasai da Aisha, shi yi kaza, duk wani sharri da aka yi, shine ranar Uhudu an fito ya janye ya dara jama'a domin a yi galaba kan musulmai, shi ne ya kaza, shi ne ya kaza. Ya ce ya Rasulullah kuma a ce za a yi masa sallah?
وأدد عليه
Kaga nan in ka duba za ga sai na Umar kishin annabi ya nuna, kishi ya nuna na manzon Allah.
نعم.
Shi yana ganin wanda ya wannan cutarwa, yi wannan rashin ladabi, a zo kuma a yi masa sallah, kuma yana ganin cewa manzon Allah ya mutum sallah mutum ya samu. To shi wannan yake gani sai kishi ya motsa.
أعدد عليه قوله.
Na?
أعدد عليه قوله. نعم.
Falamma qamar wasabti ilaihi ko?
أعدد عليه قوله.
To shi kenan manzo sai dinga wato lissafo da shugaba faɗinsa abubuwan da ya faffaɗa.
فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam bir rahmati kenan. Duk da wannan manzo Allah sai ya murmushi, kawai sai ya murmushi.
وقال: أخرني يا عمر.
Akhir anni, ya ce ba ni waje, ƙyale ni ya Umaru.
فلما أقسمت عليه
Yace sai na Umar ya ce yayin da na yawaita yin magana ga shugaba, ya ce ya Rasulullah shine fa yi kaza, shine fa yi kaza.
قال: إني خيرت فاخترت لو أعلم أني إن زدت على السبعين.
Sai ya ce ai sai manzo Allah ya ce to ai an bani zabi, Allah ya bani zabi, Allah ta istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra. Ubangiji ya bani zabi cewa ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marra fala yaghfir Allahu lahum. To ni kuma na zabi wannan, na nemi in nema masa gafara din.
فاخترت. نعم. فاخترت لو أعلم أني إن زدت على السبعين
Ya ce lau da a ce ni na san idan na daɗa a kan 70 Allah zai gafarta masa.
فغفر لزدت عليها.
Ya ce wallahi da sai ne daɗi a kan 70 ɗin.
قال:
Ya ce ƙala sai na Umar ya ce
فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم
sai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya masa sallah.
ثم انصرف،
To daga nan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma ya sai sallami daga sallarsa.
فلم يمكث إلا يسيرا
Manzo Allah bai daɗe ba, ɗan lokaci kaɗan,
حتى نزلت الآيتان من براءة
Har sai da su ayoyi biyu daga cikin suratul Bara'a suka sauka.
ولا تصلى على أحد منهم مات أبدا.
Minhum mata abada. Yawwa, Allah kuma sai ga aya ta zo, kuma Allah ya ce kuma kada ya Rasulullah, kada kai wa ɗaya daga cikinsu sallah da ya mutu daga nan kuma har abada.
إلى وهم فاسقون.
Har izuwa wahum fasiquna.
قال فعجبت بعد من جراءتي على رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ.
Ya ce shi kansa na Umar ya ce daga baya sai na dinga mamakin yadda na dinga wato ƙarfin rai akan na dinga ƙarfin rai ina yi wa shugaba magana akan cewa Rasulullahi yanzu a yi masalla, ga manzo Allah ya zo kuma zai yi sallah. Yawwa, to wannan kishi ya nuna akan annabi. Yawwa, duk kuma shi duk guri wato dukkanin habara sai an sami irin haka. Yanzu in aka ce masalan ko da a waje ne aka ce kowa sanyi ne da shi, ai sai an samu ga masu zafi ga masu sanyi. Balantana hadaran manzon Allah kowa ta tattara. Yawwa, ga irin Sayyidina Umar zaki wanda ba sa yadda a kawo wasa, ga irin Sayyidina Aliyu dan Abu Talib, ga kuma irin Sayyidina Umar wanda shi kuma soyayya ta man nauyi, ta man nauyi, sai na Abubakar har ba za ka ga mawu kamar zafi a tare da shi ba saboda tsananin soyayya da tauƙiri na manzon Allah wanda da wannan ya fifici sahabbai. Allah ya ƙara musu yadda. To kaga idan ka duba wannan hadisi, duk da shi Imam Bukhari ya kawo shi akan wato rashin yin sallah, an ƙi a yi sallah ga munafukai da kuma wahani ga barin nema wa mushrikai gafara. To duk da kuma za ga akwai abubuwa da yawa da za mu fahimta a cikin wannan hadisi. Kaga bayan wannan daga ciki akwai wato murmushin da manzon Allah yi. Kaga nan za ga tsananin tausasawa da haƙuri da afuwa. Dubi irin abin dan Abdullahi dan Ubayi dan Salulin ya ba a samu wanda ya irin abin da ya ba na cutarwa, tunda shi yana cikin musulmai a Uhudu da aka fito ga sahabbai a lokacin sun kai kusan mutum 1000, shi ya dare da mutum 300 ya dawo da su gida, ya zama 700 sun tafi, ga kuma kafirai wajen 3,000 sun nufo. Don me? Don a samu karaya ga musulunci. Wanda shi ne ya kitsa, ya kitsa, ya kitsa, ya kitsa wato ƙagen da aka yi wa sai da Aisha mai ɗakin manzon Allah. Ya yi abubuwa da yawa, amma saboda afuwa na manzon Allah da rangwame na shugaba, kaga ya aka yi haka. Kaga sai ana faɗan abubuwan ma dai manzon Allah sai ya murmushi. Yawa, duk wannan ana nuna mana ne mu ma. Kuma alhamdulillah duk irin wannan in ka zo gurin halifofi al'ulama wa rasul anbiya'i, in ka zo gurin halifofi na manzon Allah a nan za ga irin wannan.
نعم.
Yadda irin wannan tsananin rangwamen mun gan shi a gurin Shehu. Wallahi mun gani ko ba mu gani ba?
Mun gani.
Yawwa, mutum ya zo ya yi cutar, ya yi cutar, ya yi cutar, amma sai a bi shi da alkhairi da addu'a. Yawwa, akwai sahibin Shehu, Shehu Malam Isa, baban malamin musu Malam Abba, shi ma haka yake.
Na'am. Na'am.
A yi mara, a yi mara, duk ka kai ka sani Nasiru.
Na'am.
Yawwa, wani bawan Allah da Allah ya jarrabe shi da shi, ya zo ya same shi ya ɗaga hannu ya kwaɗa man mari ya duke shi. Amma da ya sai ya kama murmushi. ‘Ya'yan suka taso za su yi maka za a ce ku ɗale shi, ku yi ku ɗale shi. Ba a daɗe ba mutumin da ya mutu ya fi kowa damuwa. Yana kuka, ya je ma ya wanka, yana ta nema masa gafara. Yana kuka fa, maƙiyinsa ne fa. To kun ji yadda ake koyi da annabi.
Na'am.
Yawwa, mutum ya ma kai ma alkhairi, balantana habbe ma kuma ka zo kana zaginsa, kana abin nan kuma kana da'awar soyayya ko sunna, kaga akwai haɗari. Ya dace mu kiyaye. Na'am, alhamdulillah.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Insha Allah gobe za mu yi hatabar Kashifil Ilbasi da kuma shi ma diwani. Gobe ne za mu ƙarasa diwani na biyu. Yawa munasuku ko?
Yawa, alhamdulillah. Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima qul khatim ma sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa miqdar al-azim. Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama. Mu karanta Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatul fati uku. Assalamu alaikum. Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah, duk inda musulmi suke a duniya, Allah ka kiyaye su. Duk inda ƙasashen musulmi suke a duniya, Ubangiji Allah ka musu aminci. Allah, duk inda ƙasashen musulmi suke a duniya, Allah ka musu aminci. Allah ka tsare mu, ka tsare mu sharrin Yahudu, ka tsare mu sharrin kafirai, ka tsare mu sharrin Yahudu. Kai musulmi a duniya baka da maƙiyi sai kafiri. Maƙiyin Allah, maƙiyin annabi shine babban maƙiyinka, sai kuma nafsinka, kanka. Yawwa, baka da maƙiyi kamar nafsinka sai kuma kafiri. Amma musulmi ba maƙiyinka ba ne. Yawwa, kai ma kuma kai ƙiyayya da kowa in ba da waɗannan abubuwan ba. Kai ƙiyayya da nafsinka wadda kullum take humarta ka da mummunan aiki, da ita za ka shagalar da kanka gurin yaƙi da ita ka fi ƙarfinta. Sai ka yaƙi da shaiɗan. Yawwa, sai kuma ka nemi tsari daga sharrin kafirai, Yahudu da Nasara, tunda Alƙur'ani Allah ya gaya mana ban mu da maƙiya kamar su da shaiɗan. Yawwa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudu da Nasara ba su taɓa yadda da kai ba har sai ka ba addininsu. Da'iman burinsu ka tawo ka ba addininsu, amma in ba ka ba su taɓa ƙyale ka ba. Ya faɗa a cikin hadisi yana cewa la tattabi'unna sunana man qablakum, da sannu wallahi za ku tabin wato tafarkun wanda suke gabaninku, har ko da za su shiga ramin kura kuma in kun zo bin su za ku. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wannan su waye wannan za a yi tabin su? Ya ce al-yahudu wan nasara. To yanzu ku gashi su ake bi. Bakka da abin sha'awa, bakka da abin so, sai abin da suka zo da shi shine abin kyau a gurin ka, bol nan wa komai dai nasu shi ake abin nan. To ta haka kaga sai su raba mutum da imaninsa. Ai ba zuwa za su ce kai kafircewa Allah ba, ƙarshen ta ma su kawo ma wani abu a ce shikenan ga ka zo ka karanci addini. Ai ta dabaru ne. To bakka da maƙiya daga su sai nafsinka sai shaiɗan. Inna shaiɗan lakum aduwwun mubinun. To ka shagala da yaƙi da wa'annan, amma kar ka shagalta da yaƙi da ɗan uwanka musulmi. Yawwa, wannan yaƙi da musulmi yawanci ma garin yaƙin ka ce masa kafiri, to ka janyo kanka wata halakan ma tukunna. In ka taɓa shi ka janyo kanka halaka. Amma ita kuwa nafsu kana fin ƙarfinta, to shi kenan ka sami ka sadi zuwa ga rahama Allah. Shaiɗan ka fi ƙarfinsa, shi kenan ka huta. Abinda mutum zai shagala da yaƙi da shi kenan, amma ba da musulmi ɗan uwansa ba. Yawwa, to kuma mai ta addu'a Allah ka tsare mu, ka tsare musulmi, ka tsare musulmai, ka tsare musulunci. Allah ka ke ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah kaskanta kafirci da kafirai. Allahumma izzal islam wal muslimina wa adilla shirka wal mushrikina. Allahumma ahlik a'da ad-dini. Allahumma dammir a'da ad-dini. Allahumma ahlik man kana halaku rahatal muslimina. Ya dace musulmai kan mu shigala da yaƙi da juna. Ga abu yana tunkaro mu, a dawar islamu sun yi kanmu, amma mun shagala wanda yana kin wannan, wancan yana jifan wancan. Wannan bai kamata ba. Wannan bai kamata ba ka dinga jifan dan uwanka musulmi ko a dinga taɓa manya-manyan bayan Allah. Wannan bala'i yake janyowa akan ƙasa, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa mana adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da masoyina, to ni ma ina shiri za mu yaƙi da shi, in ji Allah. To sai a kiyaye, kar a taɓa bayan Allah wanda suka gabata. Yawwa, kai kuma dan kakka taɓa kuma kakka taɓa ɗan uwanka musulmi. Yawwa, in ba za ka kyautata masa ba, to shikenan, to ya kubuta daga sharrinka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma muna addu'a ga shi Malam Idris da ya zo daga lafiya, shi Malam Idris Okari. To Allah ya saka masa da alheri. Mun gode. Kowa ya san shi ba boyi ba ne a wannan hadara. Dan gidan nan ne, dan cikin gidan nan ne, dan shehu ne. Saboda haka kowa ya san shi, kuma muna yi masa addu'a. Wato yadda suka zo lafiya, ya zo da almajiransa, to yadda suka zo lafiya Allah mai da su gida lafiya, kuma Allah ya saka masa da alheri, Allah biya masa bukatunsa da irin kulawa da yake ba mu tun zamanin shehu har kawo yanzu, musamman muka je can gurin su ƙasar Keffi, kusan ai ta ɗawainiya da mu da shi da irin su Malam Abdullahi da sauransu. Amma shi Malam Idris muna addu'a gare ka, gashi dattijo, gashi babba, gashi ya ga shehu da kuke ganin sa da idan nan nasa, ya sadu da Maulana Shehu Ibrahim, amma ya zo gaban mu sai tawazu, kun ga mai manya. Yawa, to Allah ya saka ma da alheri, yadda ka zo lafiya Allah mai da gida lafiya, zuriyarka Allah kulan ma da su, kuma Allah ya biya ma bukatunka da namu gaba ɗaya. Albarkar sayyidina Rasul ne masa fatiha ɗaya. Assalamu rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.